Barka da zuwa shafin Arewa Mega. Shin, kana so ka koyi yadda za ka iya siyan data ko katin waya da kanka ba tare da sai ka je wajen wani ya tura ma ba, kuma a farashi mai matuƙar sauƙi sosai da sosai? Da ₦135 zuwa ₦150 za ka iya siyan data guda 500 wacce za ta yi ma tsawon wata ɗaya idan baka cinye ta ba, ko kuma da ₦240 ko 260 shi ma za ka iya siyan data guda 1000 wacce za ta yi ma tsawon wata ɗaya idan baka cinye ba. Zan nuna ma yadda za ka iya siya duka a cikin wannan shafin. Idan kana so ka koyi yadda za ka iya siya da kanka ta wayarka, ko kana so ka fara kasuwancin siyar da data ko kati, za ka iya tsayawa ka kalli wannan koyarwar da zan yi, domin ka koyi yadda za ka yi komai da kanka cikin sauƙi sosai da sosai, ba tare da sai ka je wajen wani ya sema ba. A cikin wannan koyarwar na yi bayani dalla-dalla sosai ta yadda ko da a ce mutum bai yi karatu ba ko bai iya rubutu ba, zai iya kallon wannan koyarwar ya koyi yadda zai iya siyan datar ko kati cikin farashi mai sauƙi sosai da sosai da kanshi ba tare da sai ya je wajen wani ya sai mai ba. In dai matsalar siyan data ko kati da kanka yana damunka, to insha Allahu in dai ka kalli wannan koyarwar da zan yi, insha Allahu ka wuce wajen. Domin sai dai ma kai ka koya wa wani yadda zai iya siya da kanshi, amma ba dai kai ba. Sabida na yi koyarwar dalla-dalla ta yadda kowa zai fahimta kuma ya yi da kanshi cikin sauƙi. Mutane da yawa suna son su koya, sabida ba sa son duk sanda za su sa data a layinsu sai sun je wajen wani ya tura musu, sabida ba su iya ba. Hakan ya sa dole duk abin da suke sukan bari sai sun je an tura musu. To amma in dai ka daure ka kalli wannan koyarwar da zan yi, to insha Allahu duk matsalar ka ta kau. Domin kana zaune a gida ko wajen aiki, za ka shiga ta wayarka ka siya da kanka cikin sauƙi. Ga koyarwa dalla-dalla kan yadda za ku yi amfani da application ɗin Arewa Mega wajen siyan data ko katin waya a farashi mai sauƙi sosai da sosai. Farko za ka shiga Play Store inda kake sauke application, ka rubuta Arewa Mega. Ga application ɗin, sai ka sauke shi. Idan kuma kana amfani da iPhone ne ko kwamfuta, za ka iya shiga cikin browser inda kake browsing, ka rubuta arewamega.com. Ka gani? Shi ma za ka ga ya buɗe ma wannan shafin kamar haka. Sai ka danna alamar rijista, ka yi rijista. Zan nuna ma yadda za ka yi rijistar yanzu haka. Bayan ka sauke application ɗin, za ka shiga cikin application ɗin kamar yadda kake gani. Bayan ka shiga, abu na farko da za ka fara yi shine ka yi rijista. Bayan ka yi rijista, sai ka sa kuɗi a wallet ɗinka, sannan ka sai datar ko katin cikin sauƙi. Idan za ka yi rijista, za ka danna wannan alamar da aka sa New User, Create Account. Bayan ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin inda za ka yi rijistar kenan. A nan farko wajen da aka sa first name, za ka sa sunanka. Ni misali zan sa Hamza. Sannan a nan ƙasa wajen da aka sa last name, za ka sa sunan mahaifinka. Ni misali zan sa Abubakar. Sannan a nan ƙasa wajen da aka sa phone, shi kuma za ka rubuta lambar wayarka a gun. Ka gani? Misali zan sa 080 3069 6401. Sannan a nan ƙasa wajen da aka sa email, shi kuma za ka sa email address ɗinka idan kana da shi. Idan kuma baka da shi, za ka iya sa sunanka da lambobi kamar biyu ko huɗu a haɗe, a ƙarshe ka sa @gmail.com. Ka gani, misali zan sa hamza1234@gmail.com. Kai ma sai ka haɗa naka ka sa a gun. Ka gani? Bayan ka gama cike ko ina a wannan shafin kamar yadda kake gani, sai ka danna wannan alamar ta continue, ka je shafi na gaba ka ƙarasa yin rijistar. Ka gani, na danna continue. Bayan ka danna continue, za ka ga ya ƙara buɗe ma wannan shafin. A nan farko inda aka sa state, nan za ka danna. Bayan ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan zaɓukan. A ciki sai ka duba sunan jihar da kake da zama. Ka gani, misali zan sa Abuja. Haka kai ma za ka duba a hankali ka zaɓi sunan jiharka, sai ka danna. Ka gani, na zaɓi Abuja.
Sannan a nan ƙasa wajen da aka sa password, shi kuma za ka sa password ɗin da kake son amfani da shi wajen shiga cikin application ɗin. Duk lokacin da za ka buɗe application ɗin kenan. Za ka sa password ɗin da kake so, yawan password ɗin ya kai aƙalla kalmomi guda takwas zuwa sama. Ka gani na sa password ɗin da nake so, misali 12345678. Sannan a nan ƙasa inda aka sa confirm password, shi ma za ka ƙara sa irin password ɗin da ka sa a sama domin su tabbatar password ɗin da ka sa daidai ka sa kuma ba za ka manta ba. Misali idan 12345678 ka sa a sama a wajen password, nan ma wajen confirm password shi ma 12345678 za ka sa a gun. Kaga iri ɗaya kenan. Sai nan ƙasa kuma wajen da aka sa PIN, shi kuma za ka rubuta lambobi kamar guda huɗu wanda za ka ringa amfani da su idan ka je siyan abu a application ɗin. Sabida a tabbatar kai ne za ka siya da kanka, ba wani ne ya ɗauki wayarka zai siya ba tare da saninka ba. Su ma kamar password suke, amma sai za ka yi siyayya ɗaya kaɗai za a tambaye ka ka rubuta su. A nan gaba zan nuna muku amfanin wannan PIN ɗin idan za mu sayi data ko kati a cikin application ɗin. Za ku ga an ce mu sa transaction PIN. To wannan PIN ɗin da za mu sa a nan shi ake nufi mu sa. Shi ma za ka zaɓi lambobi ka sa a gun. Ka gani na sa 1234. Kai ma sai ka zaɓi wanda kake so, sannan kada ka manta ka sa wanda ba za ka manta ba, saboda yana da amfani sosai da sosai. A nan gaba kaɗan zan nuna ma amfaninsa idan za mu sai data a cikin application ɗin. Sannan za ka iya samun takarda ka rubuta dukkanin abin da ka rubuta a nan wajen, saboda kada ka manta ko da nan gaba. Wannan PIN ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai, saboda in dai za ka sayi data sai an tambaye ka ka sa PIN ɗin. So ka gani misali na sa 1234. So a nan gaba zan nuna muku muhimmancinsa, sannan kuma zan nuna muku yadda ake amfani da shi. A nan gaba zan nuna muku yadda ake amfani da wannan PIN ɗin. Son samu ka samu takarda ka rubuta dukkanin abin da ka rubuta a lokacin da kake yin rijista kamar yadda kake gani, saboda kada ka manta ko da nan gaba. Musamman wannan PIN ɗin da email address ɗinka da lambar waya da password. Sannan a nan ƙasa wajen da aka sa referral, shi za ka iya barinsa haka ba sai ka rubuta komai a gun ba. Bayan ka gama cike komai kamar haka, ga gani? Sai ka danna wannan alamar ta register. Kana dannawa za ka ga ya buɗe ma cikin application ɗin kamar yadda kake gani. Ka gani? Registration successful. Kaga cikin application ɗin yadda yake ya buɗe mana. Ka gani? Kaga nan farko an rubuta barka da zuwa Hamza. Username ɗin mu kenan. Kai ma haka za ka ga sunanka a wajen da sunan da kai rijista da shi. In sunanka Umar za ka ga an sa barka da zuwa Umar. In sunanka Aliyu za ka ga an sa barka da zuwa Aliyu. So ka gani Hamza na sa. So ka gani an sa barka da zuwa Hamza. So kaga yanzu mun gama yin rijista kenan ba tare da matsala ba. A cikin matuƙar sauƙi, ka gani? Sannan daga nan ƙasa inda aka sa balance, shi kuma za ka ga adadin kuɗin da yake cikin wallet ɗinka ne, wanda za ka iya siyan data ko kati da shi a cikin application ɗin. Idan ka danna wannan alamar ta ido, za ka ga ya buɗe ma ya nuna ma adadin kuɗin da ke cikin wallet ɗinka. Ka gani babu ko sisi a ciki, naira 0. Tunda yanzu na yi rajista kuma ban sa ko sisi a ciki ba. Sannan daga nan ƙasa wajen services, shi kuma ka ga jerin abubuwan da za ka iya siya a cikin application ɗin. Ga airtime, ga data, ga data card, ga electricity da sauransu. So bayan ka yi rijista a cikin application ɗin, abu na biyu kuma da za ka yi shi ne za ka sa kuɗi a wallet ɗinka. So kaga kamar ni yanzu wallet ɗina babu ko sisi a ciki. Don haka yanzu ba zan iya siyan data ko kati ba, saboda babu ko ficika a cikin wallet ɗin. Don haka idan ina so in siye data a cikin application ɗin, so zan fara sa kuɗi ne a cikin wannan wallet ɗin tawa, sannan sai na zo na sai da abin da nake so na siya. Don haka yanzu zan nuna muku yadda za ku iya sa kuɗi a cikin wallet ɗinku a cikin wannan application ɗin a cikin matuƙar sauƙi. Idan za ka sa kuɗi a wallet ɗin, za ka duba nan gefe, ka danna wannan alamar ta plus. Ko ka duba nan ƙasa ka danna alamar add fund. Ka gani, na danna wannan alamar ta plus. Bayan ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin. A nan za ka ga jerin bankuna guda huɗu, kowanne da account number sa da suna. Za ka duba a ciki ka ɗauki account number guda ɗaya a ciki ka tura da kuɗin da kake so ka sa a wallet ɗinka. Idan kana transfer ko ka je shagon masu tura kuɗi ka ba su account number da kuɗin su tura ma. Suna tura ma kuɗin, idan ka dawo wannan application ɗin ka duba balance ɗinka a wallet, za ka ga kuɗin sun hau kan wallet ɗinka kai tsaye ba tare da matsala ba. Sannan kada ka manta, idan za ka yi transfer a cikin wannan bankin, so akwai caji na transfer. Idan misali ka sa ₦500, so za a ɗauki cajin ₦7 ne. Idan ka zo wallet ɗinka za ka ga ₦493 ne a ciki. So da kuɗin caji 1.5% kenan. Ka gani, na ɗauki wannan account number ta Moniepoint, ga sunan bankin, sannan ga account number, sannan ga sunan da zaka gani idan zaka tura da kuɗin. Ka gani, zaka ga Arewa Mega, sannan da sunanka wanda ka yi rijista da shi a wannan application ɗin. Wannan account number taka ce kai kaɗai mallakinka, wacce za ka iya amfani da ita wajen sa kuɗi a wallet ɗinka ta wannan application ɗin. Ka gani, har sunanka ne a jiki. Zan kwafa account number sannan na tura kuɗin da nake son sawa a wallet ɗita ta application ɗin. Kai ma sai ka ɗauki account number ka tura da kuɗin da kake son sawa a wallet ɗinka, ko ka je shagon masu POS ka ba su account number da kuɗin su tura ma ciki. Ka gani, na tura ₦500. Ka ga receipt ɗin. Ka gani, ga sunan bankin. Ka gani, ga sunan account ɗin, ga account number. Ka gani, na tura ₦500. Haka kai ma idan kana transfer ta banki za ka iya ɗaukar account number ka tura kuɗin da kake so. Idan kuma baka transfer ta banki, za ka iya ɗaukar account number ka je shagon masu POS ka ba su kuɗin da wannan account number su tura ma kamar yadda kake gani. Ni na tura nawa ₦500. So sannan idan kuma baka so a ɗauki cajin transfer na 1.5%, so idan kana so ka tura admin kuɗin kai tsaye kenan, so za ka iya dubawa can sama nan inda aka sa manual, nan za ka danna. In ka danna, akwai account number da za ka ɗauka da sunan banki, so da sunan da za ka gani. So sai ka ɗauki account number ka tura da kuɗin ta ciki. In ka tura, sai ka ɗauki hoton receipt ɗin. In ya so sai kai wa admin magana a WhatsApp, ka tura mai receipt ɗin, ka ce ka tura mai da kuɗi. So in ya gani za ka ga ya sa ma kuɗin ka kai tsaye a wallet ɗinka. Idan ka tura mai ₦500, so ₦500 ɗin kai tsaye za ka gani a cikin wallet ɗin, ba za a ɗauki cajin transfer ba. So amma wannan ya fi sauƙi na nan, wanda ba sai kai wa admin magana ba, kai kai kaɗai za ka yi komai ba tare da matsala ba. So shi ne in ka sa misali ₦500, so za ka ga balance ɗinka ya koma ₦493, an ɗauki caji na ₦7 kenan. Kaga ya fi sauƙi sosai ba tare da ka wahalar da kanka wajen yi wa admin magana ba kenan. Yanzu zan koma can baya na nuna ma balance ɗin da ke cikin wallet ɗin. Za ka ga kuɗin da muka sa yanzu haka a ciki. Ka gani, yanzu balance ɗin ya koma ₦493, an ɗauki cajin transfer ₦7. Ka gani, kuɗin mu sun hau kan wallet ɗin mu cikin sauƙi sosai da sosai. So wannan ita ce koyarwa dalla-dalla kan yadda za ka iya sa kuɗi a wallet ɗinka wanda za ka yi amfani da su wajen siyan data ko katin waya a cikin wannan application ɗin. So sannan yanzu kuma ga koyarwa kan yadda za ku iya siyan data a wannan application ɗin na Arewa Mega bayan ka sa kuɗi a wallet ɗinka kenan. Za ka duba nan ƙasa, nan inda aka sa data, nan za ka danna. Bayan ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin. Ka gani? A nan farko inda aka sa select network, nan za ka danna. Bayan ka danna, zai ƙara buɗe ma wannan shafin. A nan jerin za ka zaɓi layin da za ka siya wadatar. Ga MTN, ga Airtel, ga Glo, ga Nine Mobile. A nan jerin za ka zaɓi layin da za ka siya wadatar. Ni zan ɗauki MTN, kai ma sai ka zaɓi layin da za ka siya wadatar. Ka gani? Sai nan ƙasa inda aka sa select type, Shi ma za ka danna ka zaɓi tsarin datar da kake son siya. Ga su nan tsari kala-kala, akwai SME, akwai corporate, da akwai gifting. Duka kusan amfaninsu ɗaya ne. Kowace data ce wacce za ka iya siya ka yi amfani da ita. Ya danganta da tsarin da kake so. Ni zan zaɓi SME. Kai ma sai ka duba ka zaɓi wanda kake so. Kowanne in ka danna, za ka duba nan ƙasa, za ka ga farashin datar su da adadin kwanar da za ta yi kafin ta ƙare da sauransu. Sai nan ƙasa za ka ga ya sa select plan, shi ma za ka danna. Za ka ga ya buɗe ma wannan shafin. Ga jerin datar nan kowacce da farashinta da adadin lokacin da za ta yi expire idan baka cinye ta ba. Ka gani? MB guda 500 a kan ₦135 tsawon kwana 30. Ka gani? 1 gigabyte SME a kan ₦260 sannan tsawon kwana 30. Ka gani? Ga 2 gigabyte SME kuma tsawon kwana 30. Wow, ya kaga sauƙi. So a ciki za ka zaɓi wacce kake son siya sai ka danna. Ni zan zaɓi 1 gigabyte a kan farashin ₦260 tsawon wata ɗaya kenan. Ka gani? Sai nan ƙasa inda aka sa phone number, shi ma za ka danna sai ka rubuta lambar wayar da za ka sayi datar. Ka gani? Ni zan rubuta wannan lambar 080 30 69 64 01. Ka gani, na rubuta wannan lambar. Kai ma sai ka rubuta lambar da kake so. Sannan ka gani a nan ƙasa ya nuna mana cewa wannan lambar da muka sa MTN ce. Daidai kenan muka sa. Inda a ce mun sa wata lambar wacce ba MTN ba, za ka ga ya nuna mana cewa wannan lambar ba MTN ba ce. Tunda tun farko MTN muka zaɓa, za mu sai wadatar, ka gani? Sai nan ƙasa kuma inda aka sa amount to pay. Ka gani, ya nuna mana adadin kuɗin da za mu biya da za mu sai datar ta 1 gigabyte ɗin. Ka gani, ₦260. Bayan ka gama cike ko'ina a wannan shafin kamar yadda kake gani, sai ka duba nan ƙasa inda aka sa buy data, sai ka danna. Bayan ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin, inda ya ce ka tabbata za ka sayi datar 1 gigabyte a kan wannan lambar. Za ka ga an rubuta lambar da ƙasa, sai ka danna alamar yes. Bayan ka danna yes ɗin, za ka ga ya ƙara buɗe ma wannan shafin, inda ya ce ka yi confirm transaction ɗin, sai ka sa pin ɗinka a nan. Wannan pin ɗin wanda na gaya maka riƙe shi sosai, yana da amfani sosai lokacin da muke yin rajista a farkon wannan koyarwar, shi za ka sa a nan gurin. Ka gani? Ni wanda na sa shi ne 1234. Ka gani, na rubuta shi. Kai ma sai ka rubuta naka a gun. Bayan ka rubuta naka, sai ka danna wannan alamar ta continue. Kana dannawa za ka ga ya fara process, yana tura datar. Wow, ka gani? Ka gani, a cikin sakanni ya turo datar kuma ta shigo. Ka gani? Ga alert ɗin datar 1 gigabyte. Kaga ya ce transaction successful. Ka gani, ga receipt ɗinmu, ga adadin datar da muka siya da lambar wayar da muka siya. Sannan ga adadin kuɗin da ke wallet ɗinmu kafin mu sai datar. Sannan da yadda kuɗin ya koma bayan mun sai datar. Ka gani? Sannan idan wani ka tura wa datar, kana so ka tura mai shaidar ka tura, za ka iya dubawa nan ƙasa ka danna wannan alamar ta view user receipt. Ka gani, kana danna ya ƙara buɗe ma wannan shafin. A nan iyaka receipt ɗin da za ka iya screenshot ne ka tura wa mutum ta WhatsApp ya gani alamar ka tura mai kenan. Ka gani, ga lambar wayar da ka sayo katin, sannan ga adadin datar, sannan ga rana da lokaci da ka tura. Ka gani? Sannan yanzu idan muka koma farkon shafin application ɗin inda wallet ɗinmu take, za ka ga kuɗinmu ya ragu. Za ka ga an cire kuɗin da muka siyi wannan datar ₦260 kenan. Ka gani? Ka gani, balance ɗinmu ya koma ₦232. Ka gani? Da balance ɗinmu ₦493 ne. So kaga idan aka cire ₦260, shine ya kama kuɗinmu saura ₦232. Wow, ka gani? Kaga yanzu mun sai data 1 gig akan ₦260 a cikin farashi mai matuƙar sauƙi, kuma za ta ɗauki tsawon wata ɗaya idan ba mu cinye ba. Ka gani?
So sannan wani lokacin farashin datar yakan iya fin haka, wani lokacin kuma za ka iya samun su bai kai haka ba, ya danganta dai da yanayin farashi, ka san yanayin yadda gari yake. So amma dai a yanzu dai lokacin da ne wannan koyarwa, kaga akan ₦260 yake 1 gigabyte. MB guda 500 akan ₦135, ka gani? Wannan ita ce koyarwa dalla-dalla kan yadda za ka iya amfani da wannan application ɗin na Arewa Mega ko website ɗin arewamega.com wajen siyan data ta kowane layi a cikin sauƙi sosai da sosai kamar yadda kuka gani. A cikin wannan koyarwar mun sai datar MTN ce. Haka idan layin da za ka siyo datar Airtel ne ko Glo ko Nine Mobile, shi ma yadda muka yi muka sayi MTN, shi ma haka za ka cike ka siya. In ka shiga wajen zaɓin layi, sai ka canza ka zaɓi layin da kake so ka sayo. Komai duka iri ɗaya ne, ka gani. Yanzu kuma sai koyarwa kan yadda za ku iya siyan katin waya a cikin wannan application ɗin na Arewa Mega ko kuma website ɗin arewamega.com. Shi ma yadda ka yi ka sai datar, haka shi ma za ka yi ka sai katin wayar. Komai iri ɗaya ne, bambancin kaɗan ne. Shi ma za ka danna wannan alamar inda aka sa airtime. Bayan ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin. Irin shafin siyan data kenan wanda muka cike a baya. Shi ma sai ka cike komai kamar haka a gurguje. Za ka danna wannan alamar ta select network, sai ka zaɓi layin da za ka sayi wa katin. Sai nan ƙasa inda aka sa BTU, shi ma za ka danna ka zaɓi tsarin katin da za ka siya. Sai ka zaɓi BTU. Sai nan ƙasa inda aka sa phone number, shi ma za ka danna ka rubuta lambar da za ka sayi wa katin. Sai nan ƙasa inda aka sa amount, shi ma za ka danna sai ka rubuta adadin kuɗin katin da za ka siya. Ka gani, na rubuta zan sai katin ₦50. Ka gani? Kai ma sai ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka saiwa layin naka ko wanda za ka saiwa. Sai nan ƙasa inda aka sa amount to pay, ma'ana kuɗin da za mu biya shi ne ₦49.5. Sai nan ƙasa inda aka sa discount, shi ne lissafin adadin ragin da aka yi mana, shi ne 1% kenan. Duk adadin katin da za mu siya, za mu sami ragin 1% na adadin kuɗin da za mu biya. Ka gani, misali yanzu katin ₦50 za mu siya, sannan aka ce mu biya ₦49.5. Ka ga mun samu ragin 1% kenan. Ragin ka ya danganta ne da adadin kuɗin katin da za ka siya kenan. Idan ₦1,000 ne su, kaga za ka sami ragin 1%. Idan ₦2,000 ne, kaga za ka sami ragin 1%. Ko nawa ne dai za ka sami rage da 1%. So ka gani, mu yanzu za mu sai katin ₦50, an ce mu biya ₦49.5, kaga an yi mana ragin 1% kenan. Bayan ka cike ko ina a wannan shafin kamar yadda kake gani, sai ka duba nan ƙasa ka danna wannan alamar ta buy airtime. Ka gani, kana dannawa ya ƙara buɗe ma wannan shafin. Shi ma sai ka danna alamar yes ɗin nan. Bayan ka danna, zai ƙara buɗe ma wannan shafin inda za ka sa pin ɗinka. Shi ma sai ka danna ka sa pin ɗinka a gun. Ka gani, transaction pin ɗina da na cike lokacin da nake rijista a wannan application ɗin shine 1234. Kai ma za ka rubuta naka a gun kamar yadda kake gani. Bayan ka rubuta, sai ka danna alamar continue ɗin nan. Kana dannawa za ka ga shi ma ya fara processing, yana tura ma katin. Wow, ka gani, shi ma katin ya shigo layin da muka siyo katin. Ka gani, ga alert ɗin. Sannan shi ma ga receipt ɗin mu nan. Ka gani, komai kusan iri ɗaya ne wajen siyan data da kati da sauran abubuwa da ake siyarwa a cikin application ɗin. Ka gani, duk matakan da zaka bi iri ɗaya ne, bambancin sai dai ka ringa canza layin da zaka siyawa da tsarin da zaka siya. Ka gani? Komai kusan duk iri ɗaya ne. Shi ma yanzu idan muka koma farkon application ɗin inda wallet ɗin mu take, za ka ga kuɗin ya ƙara raguwa. Za ka ga an cire kuɗin da muka siyi wannan katin na ₦50. Ka gani? Ka gani, balance ɗin ya koma saura ₦183. Ka gani, an cire ₦50 kuɗin katin da muka siya kenan. So ka gani, yanzu mun yi koyarwa dalla-dalla akan yadda za ka iya siyan kati da kuma data a cikin wannan application ɗin na Arewa Mega. So kai ma idan kana so ka siya, za ka yi duk abin da ka ga mun yi a cikin wannan koyarwar, insha Allah za ka ga ka siya ba tare da matsala ba, a cikin kuma farashi mai sauƙi.
Sannan idan kuɗinka da ka sa a wallet ya ƙare, so za ka iya ƙara sa wasu kuɗin ka ƙara komawa ka sai duk abin da kake so ka siya ba tare da matsala ba insha Allah. Idan kuma ka samu matsala ko kuma kana da tambaya ko kuma kana so a buɗe maka website irin wannan, so za ka iya yin magana a WhatsApp akan lambar wayar mu kamar haka: 080 30 69 64 01. So za ka yi tambayar ka ko kuma ƙorafi a WhatsApp, insha Allah za ka ga an yi ma magana. So wannan ita ce koyarwa dalla-dalla akan yadda tsarin yake, sannan da yadda ake yin amfani da application ɗin Arewa Mega wajen siyan data a cikin matuƙar sauƙi.